ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Allahu akbar. Allah ya saka wa alarama Yasir Adam Musa da alheri. Allah ya maka kyautan Alkur'ani kuma ya ƙara haɗa maka da kyautan sauti. Nurun ala nurin kenan. Allah ka azurta mu da irin wannan wato ƙwaƙwalwa taka da kuma irin wannan harshe na karatun Alkur'ani mai daɗi. To ‘yan uwa, insha Allah yanzu abin da ke gabanmu shine kutsawa cikin al'amuran wannan taro. Kuma in Allah yadda za mu tafi kai tsaye bayan wato gabatar da waɗannan shugabanni da Allah Maɗaukakin sarki ya yi isowansu. Idan kun kula a nan sama dai ga ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya a wannan jiha, kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, Allah Maɗaukakin sarki ya yi isowarsa kuma ga shi nan a zaune akan kujera domin tarayya da mu cikin wannan taro. Malam baya buƙata sai an ce waɗansu malam wane ne, saboda duk wanda ka gan shi a nan haka ya gan shi. Muna fata Allah ya saka wa malam da alheri. Hakanan ga ɗaya daga cikin malamanmu wanda za su gabatar mana da fefa, wanda shi ma masani ne kuma hafizi, sannan marubuci na Alƙur'ani mai girma, Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, yana ɗaya daga cikin wanda za su gabatar mana da wannan fefa a wannan taro. Muna fata malam zuwanka zai daɗa zama alheri a gare mu, Allah ya saka da alheri. Kusa da malam akwai ɗaya daga cikin malamanmu wanda duk wani ɗan izala shi ma a nan Bauchi inda ya tashi kai har da Jos, Allah ya masa wannan arziki na tsohon malami ne, Malam Ibrahim Ba wani wanda yake ya kai shekara barkatai bai san shi ba. Kuma Allah ya masa arziki na karantarwa daidai gwargwado. Akwai malaman da mu malamanmu ne, to shi ma malaminsu ne, shi ma yana tare da mu, kuma ɗaya ne daga cikin shugabanni a wannan ƙungiya ta jihar Bauchi. Muna fata Malam Ibrahim Allah ya saka da alheri cikin wannan halatta. Tare da mu a wannan saman akwai sauran malamanmu, ga Malam Ibrahim Burema, shi ma yana zaune a baya, ga kuma Malam Zakariya, shi ma ɗaya daga cikin manyan malamai ne waɗanda suka daɗe hidima akan addini, ga kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyata, wato Malam Awal Adam, masanin magunguna na gargajiya kuma shugaban magunguna na gargajiya na ƙaramar hukumar Bauchi, shi ma ya halarci wajen wannan taro. To da wannan muke fata da sauran malamanmu waɗanda suke kan wannan kujera, da sauran masu ba da magunguna, da mata waɗanda suke su ma sun halarta wannan taro don alherin da ake nema za a yi musharaka. To ga ɗaya daga cikin manyan malamanmu shi ma a cikin wannan kujeru dai yana zaune, kuma masanin Alkur'ani mai girma, Malam Abubakar Rariya, shi ma makale a can. Muna fata Allah ya saka ma dukkan wanda ya halatta da alheri. To yanzu abinda yake gaba 'yan uwa shine zamu kira Malam Yaqub Abubakar Giro don ya zo ya mana jawabin maraba da 'yan uwa da suka halatta. Akar makalla, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babanmu ko malaminmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, Malam Suleiman Yusuf, ga Dr. Usman Giyade, Malam Ibrahim da sauran manyan baki da sauran jama'a da aka gayyata, mata da maza, muna muku sallama ta addinin musulunci kamar da muka faɗa tun farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan taro da aka shirya, an shirya ne musamman wa ainihin jama'a da suke da alaƙa da rayuwarmu ta yau da gobe ta harkar magunguna da kuma sauran abubuwan da ke gudana a tsakaninmu na rayuwa, musamman wajen aune-aune na lokaci da abin da ake aunawa a sikeli da abin da ake aunawa a kan mudu. In Allah ya yarda muna da manyan malamai guda biyu da za su gabatar mana da wannan wato makaloli guda biyu a wannan bagire ɗin. Da haka muna maraba da duk wanda ya zo, kuma muna addu'a Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya, kowa ya koma kan aikinsa lafiya. Mun gode, Allah ya saka wa kowa da alheri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To alhamdulillah, muna fata Allah ya saka wa malam da alheri. To yanzu yan uwa, abin da ke gaba, idan wanda takarda take hannunsa zai ga shine jawabi na makasudin wannan taro. Abin da yasa baka ji na faɗa da farko ba, saboda akwai wanda zai gabatar da makasudin wannan haɗuwar da aka kira yan uwa don a zo a haɗu. Wanda zai gabatar da wannan shine dama shugaban matasan suna na jihar Bauchi, Imam Abdulrahman Ibrahim Idris. To amma saboda ɗan wani canji da aka samu, shine sakataren wannan majalisi na matasan sunna, Malam Umar Shehu Alƙali, shi zai gabatar mana da makasudin haɗuwar mu a wannan guri domin mu tafi cikin tarayya da abin da ya tara mu. Babban sakatare na matasan sunna na jihar Bauchi, bismillah.
Wannan rashin haƙuri, wannan rashin haƙuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ina gabatar da gaisuwar musulunci gare mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Ya'yan uwa, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, a makasudin tsayuwana a wannan bagire domin in wakilci jagoran wannan tafiyar ta kwamitin matasa na sunna na jihar Bauchi, Imam Abdulrahman Ibrahim Idris, don isar wa 'yan uwa manufar shirya wannan taro. Wannan kwamiti mai albarka, a ɗaya daga cikin zama da ta gabatar, ta nazarci ƙalubale da al'umma ke fuskanta saboda waɗannan matsaloli guda biyu da aka ambata cewa za a gabatar da maƙaloli a kansu. Matsala ta farko, matsalar da ta shafi kasuwanni ko kuma a ma'aikatu, wuraren da ake zuwa aiki da ke da ƙayyadajjen lokaci na cewa za a je lokaci kaza kuma a tashi lokaci kaza, wanda dukkanmu mun san ƙalubalen da ake samu a waɗannan ɓangarorin na rashin cika lokaci a wuraren ayyuka da kuma tauye mudu da sikeli tsakanin 'yan kasuwanni, sawa'un waɗanda suke auna ababe kamar jinsin abubuwa na hatsi na jinsin abinci, ko abin da ake aunawa da sikeli kamar nama, ko abin da ake aunawa da na'ura kamar misalin man fetur da dai sauransu. Duk an san wannan ƙalubale, kuma mun san irin abin da muka fuskanta a wannan daminar na ƙarancin ruwan sama, wanda walillahi alhamd muna ƙara godiya wa Allah Maɗaukakin sarki da ni'imar da ya mana na samun ruwa. Allah ya ƙara mana ruwa mai albarka, Allah ya azurta mu da damina mai albarka. To wannan kwamiti ta yi nazari cewar ya kamata a ƙarƙashin faɗin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cikin hadisin da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, riwayan Imam Muslim, da yake cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Cewa duk wanda yaga ana yin ba daidai ba, ana yin abin ƙi, abin da bai dace ba, to yayi ƙoƙari ya sauya wannan abin da hannunsa. Idan ba zai iya ba, yayi amfani da harshensa ya isar da saƙon cewa abin da ake yin nan ba daidai ba ne. Idan ba zai iya ba kuma, to sai ya ƙi abin a zuciyarsa. Amma ƙi a zuci kaɗai ba tare da yayi amfani da hannu ko da harshensa wajen nuna munin al'amarin ba, shine mafi rauni a matakai na imani. A bisa wannan yasa wannan kwamiti mai albarka ta shirya wannan taro domin ta gayyato waɗanda irin wannan al'amarin ya shafa. Sai kuma abu na biyu, su ne harkar abin da ya shafi magungunan gargajiya. In na ce magungunan gargajiya, ya shafi hadda masu harkar Islamic medicine, musamman irin abubuwan da ke yaɗuwa na hotuna na batsa a jikin kwalaye na irin waɗannan magungunan da ake dangantawa kuma ana ce Islamic medicine ne. Shagunan da galibi suke sai da irin waɗannan magunguna, za ka samu a wurare da yawa shaguna ne da suke ɗamfare da masallatai, amma za ka samu irin waɗannan hotuna na batsa a makare a cikin irin waɗannan abin nan shaguna. Kuma da manyan mutane cikin al'umma, da matasa cikin al'umma, da mata a cikin al'umma, da yara ƙanana a cikin al'umma, duka suna kai kawo a irin waɗannan shaguna, wanda wannan abin yana bayar da mummunan gudunmowa wajen ƙara taɓarɓarewar tarbiyyar al'umma. Sai muka ga cewar to ya kamata mu haɗa waɗannan ɓangarori guda biyu domin mu gayyato malamai masana su gabatar mana da nasihu, su gabatar mana da ƙasida, domin mu ga ta ina za mu gyara irin waɗannan kurakuran saboda samun ƙara kyautatuwar tarbiyyar al'ummarmu da kuma samun mu gudu tare mu tsira tare dangane da abin da muke fuskanta na musibu iri daban-daban da suke faɗowa cikin al'ummarmu, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewar da yawa daga cikin irin waɗannan musibu da suke faɗo mana suna faɗowa ne sakamakon abin da muke aikatawa. To sai mu ga ta ina za mu yi don mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine makasudin shirya wannan bita. Muna fatar yadda muka zo lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama taron lafiya, mu gama lafiya, mu koma gidajenmu lafiya. Kuma saƙonnin da za mu saurara daga wajen waɗannan malamai, Allah ya sa ya amfanar da mu, Allah ya ba mu ikon gyara abin da za mu iya gyarawa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban sakatare na majalisin matasa, muna fata Allah ya saka ma da alheri. Kamar da kuka sani 'yan uwa, mu doktocin suna da yawa a wannan ƙungiya tamu, to shi yasa waɗansu ba sai ma mun kira su doktocin ba. Shi ma Malam Umar ɗaya ne daga cikin wanda insha Allah 'yan kwanaki ne cikin amincin Allah suka rage. Malaminmu na farko wanda zai gabatar mana da wannan makala ta farko shine Dr. Hamza Abubakar Hussein, akan wannan maudu'i na illar tauye mudu da skeli a kasuwanni da ma'aikatun gwamnati da kuma illar haka a cikin rayuwar al'umma ko zamantakewa na al'umma. Dakta, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ma jagoranci cikin abin da za ka faɗa, kuma Allah muna roƙonka ka albarkaci wannan tattaunawa da malam zai mana. Saboda haka 'yan midiya, kar ku ce ban kira sunanku ba, na san kuna nan, kuma na tabbata za ku yaɗa wannan abun insha Allahu, ba Najeriya ba, har Saudiya sai an gani da izinin Allah. To muna fata Allah ya taimake ku wajen ku ƙara ƙarfi wannan abu a yaɗa mana shi. Ba iya ɗakin mu nan ba ne kawai ba damuwar mu, a'a, ya shiga duk inda lungunan da musulmi masu irin wannan illoli suke a cikin al'umma. Kuma na tabbata cikin amincin Allah, Allah yadda za mu samu falala sosai cikin ababen da malam za su tattauna a kai. Dakta, bismillah.
Minti nawa ka bani? To, jazakallahu khairan. To, na san da mun faɗan bai da yawa. To ba damuwa insha Allah. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه. أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan bin duka matakai na gaisuwa ga iyayenmu da malumanmu da sauran 'yan uwa da muke tare, ina ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki na haɗa fiskokinmu a wannan ɗakin taro mai albarka don tattaunawa tsakanin 'yan uwa akan abubuwan da aka riga aka gabatar. Yau 3 miladiya. Alhamdulillah, kamar yadda ya gabata, abin da aka bani in tattauna shine matsalar ko illar tauye ma'auni da sikeli da kuma mummunan tasirin hakan a rayuwar mu ta yau da kullum, musamman rayuwar tattalin arziki. Lallai haƙiƙa su jagororin tafiyar matasan sunna sun yi tunani mai nisa sosai wajen zaɓo wannan maudu'i na tattaunawa. Saboda aƙalla ko ba komai ka iya cewa abinda ake cewa jiki magayi yana daɗa nuna muhimmancin wannan maudu'i. Saboda yau yadda jiki ya zama magayi, ina ganin a tsarin Hausa gaisuwar Bahaushe an samu ƙari yanzu, an yi wata bid'a bana. Galibi dan aka gaisa ya iyalai ne, ya kaza ya kaza. To bana a Hausance na ji wata sabuwar gaisuwa, galibi ba za a gama gaisuwa ba ce ya rayuwa ko ya haƙurin yau ba. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Wanda wannan yau ɗin duk wanda ya tambaya ka san me yake nufi. Ana cin wani yanayi da ka iya cewa an daɗe ba a shiga irinsa ba. Yanayin da ba sai an yi dogon sharhi a kai ba. Yanayi ne da wanda ke da shi ɗin Yana tsorace abin da ke da shi yake da shin baya iya magance masa damuwar kansa. Wanda bai da shin yanzu bai ma san ta ina zai je ya samo ba. Saboda haka rayuwar da ta kuntata kuntata da kowa ya san irin halin da muke ciki. Na gani jiya a wata kafa ta yaɗa labarai, wata baiwar Allah da yaranta ina jin ko uku ko makamancin wannan suka rasu. Labarin da yake fitowa shine sun rasu ne sakamakon sun yi kwanaki masu tsawo da babu abinci babu abin sha. Kukansu ya mata yawa ƙarshe saboda damuwar yadda a matsayinta na mahaifiya ta tausaya musu ya za ta yi ta ɗanyi abin da za ta rage damuwarsu. Tsautsayi da kuskure ta je ta tafasa ruwa ta sa gishiri a ciki ta ba su suka sha. Bayan tsawon kwanaki ana cikin yunwa. Sakamakon haka yaran dukkansu suka rasu. Su irin wayannan labaran ba su da iyaka idan kana bibiya. Idan ka je wajen malaman asibiti, da yawan patients ɗin da suke gadon asibiti yau, za ka ga idan za mu magana ta irin ta malaman asibiti za ka ga maganar yaran nan ce. Ma'ana matsalar yunwa ita ce damuwar, ba wani abu na ciwo ba. Waɗanda suke da shi ɗin kamar yadda na faɗa, wani yana da komai ɗin, zai ci abincin da safe, zai ci da rana, zai ci da yamman, amma dai a hakan yana cikin damuwa da takura. Wani kana ganin sa miloniya ne yana da kuɗin, amma dai yana cikin tashin hankalin da wani talakan ma bai kai shi tashin hankalin ba. To me ne ya jawo mana wannan abin? Babu shakka yana da alaƙa da yanayin rayuwarmu. Dan tabbas ne Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana a Ƙur'ani cewa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wani abun da ya same ku na damuwa, na bala'i, na matsala, kowace iri ce, sawa'un matsalar tattalin arziki ce, matsalar tsaro ce, matsalar rashin fahimtar juna, matsalar zalunci tsakanin shugaban da talakawa, duk wani abun da yake damuwa ce da zaka iya ganin sa a matsayin damuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana samun ku ne ba wai dan komai ba sai sakamakon abin da hannayenku suka aikata. Wa ya'fu an kathir, tare da hakan kuma Allah Maɗaukakin sarki yakan yi yafiya da rangwame akan abubuwa da dama da muke aikatawa. Idan ba dan haka ba, shegantakar da mutum ɗaya zai kuntaka, idan da za a kama mu da laifinsa shi kaɗai ya sa halaka duniya gaba ɗaya. A daidai wannan lokaci, daidai wannan gabar, ƴan uwa, ya kamata mu gyara wa kanmu tunani. Da yawa idan malamai suna mana nasiha, suna jawo hankalinmu kan buƙatar da wajibcin mu gyara ɗabi'unmu don samun sauƙin rayuwa. Wasu sukan ga kamar an takura ne, ba a faɗa wanda ya kamata a faɗa wa gaskiya gaskiya. Wani sai ya ce maka, dan me zaka tara talakawa ka ce musu wai su ne masu laifi ko suna da laifi? Ai laifin yana wajen masu shugabanci. Wani ana magana talauci da rashin wadata zai ce maka ai masu kuɗi zaka je ka samu kai wasu nasiha, su ba da zakka, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Yawan mutane suna da wannan abu. Ina jin bai wuce sati 2 muna tare da wannan tsohon alƙalin Malam Umar Shehu Aliyu, zai tuna wannan maganar. Wani sai yake ce shi ya ji wani wa'azi, amma dama yana so ya ɗanyi wata mulahaza cewa wai kowace ana nasiha cewa mutane kurakuranmu su suka jawo muka shiga cikin halin da muke ciki, amma shi yana ganin ai matsalar gaba ɗaya ta zaluncin shugabanci ce. To kaga tsakani da Allah, idan ya zama tunaninka wannan shine tunani kawai, baka yi wa kanka adalci ba, baka kuma kama hanyar da zaka samu gyara cikin rayuwarka ba. Ba na shakka cewa shugabanninmu suna da matsaloli, suna da damuwoyi, sun constituting da yawa cikin damuwoyinmu, amma tare da hakan kuma ban taɓa yadda cewa su kaɗai ne masu damuwar, sauran ba su da damuwa ba. Idan har manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam tare da salahiyarsa, Allah zai faɗa masa cewa ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam Allah yake addressing ɗinsa da wannan kalmar cewa duk wani abu mai kyau da ya same ka famin Allah famin nafsik, amma duk wani abu wanda yake mummuna da baka so ya same ka, to dalilin ya faro ne daga karan kanka.
To waye cikin mu ya kai manzon Allah salahiyya? Waye cikin mu yake da halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Naka ƴan uwa, daga cikin matakai na farko da ya zama wajibi mu kiyaye tsakani da Allah idan muna maganar mafita daga kuncin rayuwa, idan muna maganar me ya jawo muka samu kanmu a cikin yanayin da muke ciki, kar ka tsaya kullun kana hangen damuwar wancan, ka fara daga me? Muhasabatun nafs. Kai wa kanka hisabi, kaga kai me kake yi, kai ya kake yi. Idan da Allah zai taimake mu ya zama dukkan mu haka muke, ni in gyara, wancan ya gyara, shi ma ya gyara, ita ma ta gyara, wallahi da mu wuce yanayin da muke ciki. To dan haka dai babu shakka, sawa'un ka yadda kai ma kana da matsala ko baka yadda ba, akalla dai collective failure mu ne, ma'ana matsalolin mu na gaba ɗaya su suka jawo mana halin da muke ciki. Kuma matuƙar muna son gyara, muna son canji, babu shakka dole inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dole ne sai kowannen mu ya gyara. Hadisi ya tabbata ga Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana da almuhajirun, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ya ma'shar almuhajirin, khamsun idza tulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Wannan manzon Allah ne yake magana da almuhajirun wanda suka yi hijira, cikin su akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai sayyidina Uthman, wanda duk sun fi ni, sun fi ka, sun fi kowa da ke duniyan nan yau. To amma mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa musu, da me zai faru, cewa ya ku tare almuhajirun, abubuwa guda biyar idan har aka jarabce ku da samun su a cikin ku, in har suka bayyana a cikin ku, aka fara samun irin wannan ɗabi'un a cikin ku, to kafin yayi gaba ma saboda hadarin abin sai yayi musu addu'a cewa a'udhu billahi an tudrikuhun, ina roƙa muku tsarin Allah kar ya kai ku lokacin da za ku samu wannan abubuwa guda biyar. Saboda me? Idan sun faru to abin da zai biyo bayan su ba mai daɗi ba ne. Na farko sai fara lissafawa cewa lam tazharul fahisha lam tazharil fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim ta'un. Alfasha ba za ta taɓa bayyana cikin al'umma ba, ya zama har suna yin ta a bayyana ba sa kunya ba. In kana magana alfasha yau, ina ganin darasi na biyun da Dakta zai gabatar, ka iya cewa nau'i ne na alfasha. A baya can da shekarun baya kafin a zo yanzu, ka ga hoto ko da a jikin jarida ne na mata alamar tsaraici, za a ga ana kwandemin jaridar, bal akan ƙaurace mata ba a iya saya ma. Har aka fara zuwa lokacin da aka fara samun magazines na hotunan batsa. To yanzu an kai ga abin takaici, za ka ga shago ne da suna rubuta masa Islamic medicine ko an sa masa Sunna Medical Store misali, to amma sai ga a wajen ne za ga hotuna na batsa da alfasha. Ma'ana abin ya zamo ruwan dare ta yadda ba ma jin kunyar komai. To wannan a wannan matakin kenan. Alfasha a mataki na duniya yanzu ta kai ga su duniyar da ake ganin sun ci gaba, wanda galibi idan kayi magana sai a ce muka ƙasashen Turai sun yi kaza. Su yanzu ya zama sashi na dokar su ne ma. Ka nuna kyamata ga alfasha ma kai kana iya zamowa criminal. Bai wuce ina jin sati 2 ba ko makamancin wannan, ƙasar Uganda wasu ƙasashe na Turai suke cewa sun janye ba da uwar me abba'u annoba, cututtuka daban-daban. Annobar ta iya zuwa a salon da ka sani, ta iya zuwa a salon da baka ma gane cewa kana cin annoba da bala'in ba ne. Akalla ba za mu manta ba shekara 3 da suka wuce ko 4, shekarar corona. Kowa ya san irin experience ɗin da muka samu. Yanayi ne da kuma mu duba don mu ƙara ganewa, wanda wannan zai ƙara mana imani da Allah da gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa mu a nan muna ganin an takura mana ne kawai, amma tsakani da Allah idan ka ga abin da ya faru a ƙasashen Turawan da suka fi alfasha da batsar, har sai ka ji kamar ka ɗan tausaya musu. Yanayin yayi munin da su da kansu, hatta ƙasashen da da suna ce babu addini, shugaban wata daga cikin wannan ƙasashen da kansa ya fito yake cewa yanzu kam duk abin da ɗan adam zai iya a duniyar nan yayi an gaza, dan haka a koma ga mai sama don samun maslaha na wannan abin nan. Ni da kai a matsayinmu na musulmai mun sani manzon Allah ya riga ya faɗa mana dama ga dalilin idan ana neman maslaha kuma ga yadda za mu samu maslaha. Wannan shine abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wal auja'i allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Bayan yaduwar annoba za a samu cututtuka da za su yaɗu cikin al'umma wanda da can babu su. Yanzu ko ita kanta corona, shekara 5 da ta wuce an ce corona ba wanda ya san da ita, wataƙila sai mutane tsiraru. In ka yi magana cututtuka irin su HIV AIDS, shekaru 50 da suka wuce ba a maganarsa. A yanzu cututtuka da dama da muke fama da su sun zama su ne cututtukan namu. Shekarun da suka wuce ba can ba a maganar su. Ana maganar hawan jini, ana maganar siga, ana maganar wane, ga su nan barkatai wanda magabata duk ba san da wa'annan ba. Me ya jawo? Yaduwar alfasha. Yaduwar alfasha ta kai ga yanzu a ƙasashen da ake ganin sun ci gaba ana mutum mutumi irin na ɗan adam. In kai namiji ne zaka iya zuwa ka je ka sayi mata mutum mutumi ta maka duk abin da kake buƙata na rangwada. In ke mace ce akwai mutum mutumi namiji zaka je ka iya amfani da shi. Duk wannan lalacewa ne da sun yawan da ko me ya faru a doron ƙasar nan wallahi ba za ka yi mamaki ba. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce walam yanqusul mikyala wal mizan. Al'umma ba za su taɓa tauye ma'auni da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face Allah madaukakin sarki ya kama su da tsananin bala'i na talauci da faƙo da wahalhalu, wa shiddatul ma'una, da tsananin rayuwa, rayuwar ya zamo ta yi kunci. Yan uwa, a daidai wannan gabar mu gane matsalar da muke cikin na a yau ba fa ta rashin kuɗi bace kawai, ba fa ta tsadar kayan abinci ba ne kawai, ba wai ta tsadar kayayyaki ba ne kawai, bala'i ne gaba ɗaya. Saboda yanayin da muke ci, me kuɗi ma bai tsira ba. Manomi ƙattau sarkin noman da yana da abin da zai ci shekara guda bai tsira daga wannan bala'in ba. Wannan yana cin abincin amma dai still yana cikin damuwa. So da haka tsananin rayuwa ne Allah maɗaukin sarki ya kawo mana shi, wanda ba yanda za mu fitar da shi sai mun koma mun magance matsalar. Menene dalilin? Shine tauye ma'auni da me skeli. Wa jawri sultani alaihim, sannan na daga cikin sakamako na tauye ma'auni da skeli shine Allah zai jarabci al'umma da takurawan sarakuna a kansu, takurawa da zaluncin shugabanni akan na ƙasa da su. Ta aiwa kai tunanin ai wallahi gashi nan shugaban ƙasar nan ba taɓa samun kuɗi irin na yanzu ba, amma gashi ana cin bala'i, wallahi abin ya fi ƙarfin shugaban ƙasa kawai. In kai wasa unguwar kuwa mai unguwar ku haka zai maka. Sarkin ƙauyen ku da kai ka matsa sai ya zama sarkin, in kai wasa shi ma haka zai maka. Dagacin ku da kai ka matsa ka tsaya kai da fata sai ya zamo, in kai wasa kuɗin ke biyo ta nisa sai ka kwamace a hannun Tinubu yake. Haka kawai abun zai zama jawru sultani alaihi, zalunci na sama kan na ƙasa. Haka kuma abin yake ƙwarya ta bu ƙwarya, na saman ƙololuwa yana zaluntar na ƙasan shi, shi ma yana zaluntar na ƙasan shi, haka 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 abin zai ta stepping down har zuwa matakin ƙarshe. Menene sa dalili? Mun nan tauye ma'auni da kuma mene da skeli. Idan an samu wannan ya watsu cikin al'umma, to la shakka za a samu kuncin rayuwa, za a samu zalunci na abin shugabanni akan mabiyansu, za a samu yanayi na fako da kamfan rayuwar gaba ɗayanta. Wanda ƴan uwa, idan mun dubi yanayin da muke ciki muna nan meye dalili? Ni dai wallahi in an tambaye ni zan ce wannan shine dalilin. Tauye ma'auni, tauye skeli, rashin ba da haƙƙi a lokacin da ya kamata ga wanda ya kamata. Wannan shine dalilin da Allah ya jarabce mu da abin da muke ciki yanzu. Shi yasa ina sake maimaitawa, matsalar kar kai tsammanin kai da baka iya samun 5,000 a yini kai kake cikin damuwan nan. Wani yana da biliyoyin da idan zai kare duniyarsa gaba ɗaya danginsa ba zai iya cinye su ba, amma yana cikin takuran da muke ciki. Menene dalili? Yanayin da ya bi na nemo kuɗin akwai tauye mudu, akwai tauye skeli ciki, da haka koda ya samu kuɗin ba zai ji daɗinsa ba. Ƴan uwa, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda yanayin lokaci ba zan iya ci gaba da sauran abin da ya shafa hadisi ba, amma dai akalla mu ɗauki abin da muke buƙata. Duk lokacin da aka samu al'umma suna mai tauye mudu da skeli, to babu shakka za a samu yanayin da muke ciki. Yanzu me ya tauye mudu?
Allah madaukakin sarki ya faɗa mana Qur'ani akwai suratul mutaffifin, sura ce kwacakwan Allah ya saukar da ita, wanda sunanta kenan ma suratul mutaffifin, surar masu me tauye ma'auni da skeli. Wannan surar, kamar yadda Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yadda malaman tafsir suke ruwaitowa da gare shi, na cikin surorin farko, bal ita ce surar farko da sauka bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Allah ya adresi ɗaya daga cikin manyan matsalolin da suka yaɗu a lokacin na a garin Madina. Sun shahara a wajen ɓangaren tauye ma'auni da skeli. Saboda haka Allah ya adiresin ɗinsa cikin wannan yana ce kalmar azaba ko bone ta tabbata ga almutaffifin, wanda suke tauyewa. Me suke tauyewa? Sai Allah ya bayani, allazina idza talu 'ala nasi yastawfu. Su ne wayanda idan za su auna wa mutane abu, idan za su auna abu daga wajen mutane, yastawfun, suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa an cika musu, an auna musu abin da ya dace. Wa idza kaluhu, amma idan ya zama su ne za su auna wa mutane daga wajensu, aw wazanuhum, koko su za su gwada wa mutane, ma'ana haƙƙin a wajensu yake za a karɓa, yukhsirun, to zaka samu suna tauye haƙƙin. Sai Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, shin irin wayannan mutanen ba sa tsammani sun manta da cewa za a tada su li yawmin azim, a wata rana mai girma, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane gaba tsaya gaban ubangijin talikai gaba ɗaya. To nan Allah madaukakin sarki sai ya biyo da ayoyi na tsoratarwa da razani na irin azabar lahira da yadda yanayin zai kasance a lahira. Malamai sun yi ta tattaunawa akan menene haƙiƙanin haddi da ma'ana ta tauye ma'auni da mudu. Wasu malaman sun kalli abin a ma'anarsa ta lugha kawai, sai suka taƙaita abin akan cewa Allah yana magana ne kawai akan ma'auni da muka sani na kasuwa da kuma skeli da muka sani ana amfani da shi. Saboda haka duk wani abin da ba wannan ba baya cin wannan, sai dai ka kira shi da suna algus ko makamancin wannan. To amma dai mafi rinjayen malamai sun fi rinjayar da ma'ana mai faɗi ga mafhum na wannan ayar, wanda ta tattaro dukkan wani yanayi da ya shafi mu'amala da alaƙa tsakanin mutane guda biyu, sawa'un ta awo ne da mudu ko skeli, koko wani abu ne na haƙƙi na bani gishiri in baka manda, ka bani wani haƙƙi ni ma in baka wani haƙƙi. Da wannan idan mun ɗauki wannan ma'anar mai faɗi, za mu ga komai na mu'amalar mutane tatfif zai iya shiga ciki. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya hakaito maganar da aka rawaito daga wajen al-Imam Malik, yake cewa yuqalu li kulli shay'in wafa wa tatfif, komai za a iya kiransa ya cika ko kuma ya tawaya. So ya tafi ga cewa har cikin sallah za a iya samun tatfif, za a iya samun wafa. Kayi sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sallu kama ra'aytumuni usalli, ka zama cikin wanda suke da wafa'i masalla. Kayi sallah saɓani yadda sunnar Manzon Allah ta karantar, tatfif zai iya shiga cikin sallarka. Naka ba za ka samu ladan sallah cikakkiya ba a wajen Allah madaukakin sarki. Al-Imam Shanqiti rahmatullahi alai, Adwa'ul Bayan daidai wannan wajen sun kawo bayanai wanda suke masu abin nan sosai, bayan tsokaci da kawo ayoyi da suke da alaka da wannan, sai ya kawo yake cewa maganar batun tatfif ya shiga cikin duk wani abu da ya shafi haƙƙi da wani ɗan adam yake iya nema daga wajen waninsa. Sai ce wannan kiran kira ne da yana nan a wurare daban-daban a Ƙur'ani, ba a nan ba kawai. Ya faro tun daga suratul an'am ya gangaro haka suratul hud haka haka, sai ya kawo ayat da Allah yake ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. To a daidai wannan gabar sai yake cewa qad jama'a lafzul amana. A daidai nan Allah mun sarki yayi amfani da lafazin amana cewa Allah yana umartar ku da ku ba da dukkan amanoni ga masu su. Sai yake ce li ya'umma bihi kullama yumkin an yu'tamanu al-insana alai, dan ya haɗo dukkan wani nau'in abin da za a iya bawa mutum amanarsa, sawa'un abu ne wanda yake na kaya ko haƙi ko amana ta magana. Sai yake cewa kazalika huna almizan, To haka kuma kamar yadda kalmar amana ta dukkan wani abu na haƙƙi, to kalmar almizan da Allah maɗaukin sarki ya amfani da ita a wasu guraren, auful kaila wal mizana wala takunu minal mukhsirin da sauransu, sai yake ce kalmar almizan akwai inda Allah ya kawo ta tare da cewa Allah maɗaukin sarki ya sauka, Allahu allazi anzala alkitaba wal mizan. Allah maɗaukin sarki shi ya saukar da littafi alqur'ani da kuma me almizan scale. Littafi da mun san me ake magana, Qur'ani ne dan shiryar da mutane, kira zuwa ga tauhidin Allah madaukin sarki, ibadar Allah shi kadai, neman lahira da sauransu. To almizan anan sai yake ce Allah ya hada kalmar almizan da alkitab a daidai wannan wajen. Wa bihi yastawfi kullu insanin haqqahu fi ayyi naw'in min anwa'i ta'amul. Domin da shi mizan ne, skeli ko ma'auni ne, kowanne ɗan adam zai iya neman haƙƙinsa a wajen ɗan uwansa. Saboda haka kenan a duk wata mu'amala da za a yi dole ya zama akwai me, akwai haddi na miqyas, akwai abin da zai zama shine ma'auni. Dole a samu yarjejeniya, menene haƙƙina, menene haƙƙinka. Shi yasa zamu ga shari'a ta ƙayyade duk wata mu'amala, duk wani abu da muka sani da ya shafi harka na tabadul, musamman harka na canji na dukiya tsakanin wannan da waccan, ko haƙƙi na canji, za ga shari'a bata bar shi haka babu ƙaidi ba. Duk wani abu da muka sani, komai hanyar da za a samu intiqal milkiya daga wannan mutum zuwa wancan, a ce wannan haƙƙin ya zama na wancan, za ga shari'a ta sa masa ƙaidi, ta sa masa hukunce-hukunce da dokoki. Me yasa? Saboda ta haka ne za a iya ganewa wannan haƙƙin wane ne, wancan ya taɓa haƙƙin wancan, wancan ya shiga haƙƙin wancan. Sannan sai yake ce fa kullu man ghasha, da haka duk wanda yayi algus wajen ƙin ba da haƙƙin da aka yarda cewa shine haƙƙin, au dalasa ko dallasa, ko kuma yayi tadlisi, yayi shunko, ya bada abu 9 amma da siffar cewa ya bada 10, ya bada abu 50 da sunan cewa ya bada 100, wanda wannan ya zama kusan shine alamar wayewa da ci gaba a yau. Fraud wajen harkoki, ka je ka yi kumbiya kumbiya ka ba wa mutane abin da ba shine suka yi tsammanin ka ba su ba. So duk wanda ya yi irin wannan wajen harka ta mu'amala, au zada fi adadin, ko kuma ya ƙari akan adadi, ya faɗi adadin da bai kai ba, aka yi cinikin abubuwa 70 da suna an yi cinikin 100, ya ba da abu 80 da sunan ya ba da 100, kamar yadda yake faruwa yanzu a ta'amul daban-daban. Au naqasa au zada, ko kuma yayi ƙari ko yayi ragi wajen aunawa, ya auna mitar da bata kai ba, kamar yadda yake faruwa wajen awun yadi, taka fili, abubuwa dai duk za a ce za a aunawa mutane. Za a ga idan ba ka sa ido ba yanzu ba za ka samu natsuwa cewa za a baka haƙƙinka ba. To mala yace fa huwa mutaffifun lil kayli dakhilun tahta alwa'id bil wail. Duk wanda aka samu irin wannan daga wajensa to ya shiga cikin al-mutaffif. Ba na cewa wailul lil mutaffifin. Da haka da wannan zamu iya fahimtar cewa duk wani abun da zai bayu zuwa ga wani ɗan adam ya kasa isar da haƙƙin da yake kansa ga wanda yake bin sa wannan haƙƙin, sawa'un haƙƙi ne na awo na ma'auni kamar yadda yake faruwa a yanzu, ko ko haƙƙi ne na amana, ko ko wani haƙƙi ne na tabadul na abin nan tsakanin lebura da kuma mai ba da aiki, duk in an samu wannan dukkansu sun shiga cikin ma'anar wailul lil mutaffifin da Allah madaukin sarki ya tsoratar da mu a wurare daban-daban na Alƙur'ani. Dan haka da wannan zamu gane kenan cewa wancan hadithin da manzon Allah ya magana cewa ba za a taɓa samun yaɗuwar tatfiful khayl wal mizan ba face an samu matsalar da muke ciki, sai ka ga rayuwar mutum ɗaya kawai ta isa jefa mu cikin bala'i da damuwar da muke ciki. Don ka iya cewa wani yanayi ne da illa man rahima rabbuk, amma kusan ka iya cewa kowa ya shiga cikin yanayi. Bal yanzu galibi duniyar wai yanzu ana cewa ana zaune ne a smart world, duniya ce ta smart people, mutane masu dabara. So in baka zama smart ba kai nan da nan yanzu a tafi da me haƙƙinka. Abin da dama yanzu ake ganin cewa shine hanyar samu, shine cin nasara, shine alkhairi, galibi zaka ga dakhilun cikin ma'anar at-tatfif din da Allah madaukin sarki ya haramta mana. Ta haka da wannan lalle ya zama wajibi mu sake bibiyan mu'amalar mu, mu sake duba ya muke rayuwar mu, ta yaya muke samu abin da muke samu. Babu shakka tunda Allah ya ce mana azaba ta tabbata, kan ka san cewa hukuncin tatfif haramun ne qat'an, babu shakka.
Wancan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana nan ya isa ya nuna mana haramcin mene rayuwa irin ta tatfif. Idan mun zo rayuwar mu a yau da yadda muke raye tsakani da Allah jama'a, idan za mu yi wa kanmu adalci, mutane nawa ne za su iya fita daga cikin wannan damuwar? Idan ka je kasuwa yanzu, abin da ke faruwa a kasuwannin awo misali, za ka ga idan ba ka san harkar ba, kar ma ka je kasuwa ka ce za ka je kasuwar ƙauye sayan kaya kaza kaza kaza. In kai wasa gara ka saya a cikin gari. Yanzu akwai kasuwannin awon da idan ka je 'yan buhu, nau'in buhu ya bambanta. Akwai buhun da za ka gan shi buhu ne zahiri gashi babba, amma abin da wasu suke kamar yadda bincike ya tabbatar, sukan yi wani abu na ha'inci a tafasa ruwa tafasashe, sai a je a tsoma buhunan ciki. In aka tsoma su, buhun da ya kamata ya ɗauki mudu 80 sai ya dawo bai wuce ya ɗauki mudu 70 ba zuwa 73, wani ma ƙasa da haka. Wani kuma za a bar shi da girmansa, amma yadda za a lallankwasa shi a ɗinke, sai ga an sa mafi nau'i kaso mai girma na buhun a cikin ɗinki. Sai ga gashi dai buhu ne da an ce maka mudu 80 ne, amma in ka zo abin za ka san bai wuce mudu 70 ba. Wannan abu ne wanda yake sha'i bayyananne ne sosai cikin kasuwancin. Idan ka je wajen da ake taka abu ne, ake aunawa, ake gwadawa, sai ka ga shi ma dai hakan yake. Ka je wajen masu yadi yanzu ka ce su auna maka yadi, idan ba suna jin kunyar ka ko sun san za ka iya dawowa ba, in ba ka sa ido sai ya ga yadin da za a baka da sunan yadi 5, a ƙarshe idan an auna bai wuce yadi 4.5 ba. Wani da wannan rabi rabin zai haɗa ya tada wani abu, da wannan ɗin yake ciyar da iyalansa, da wannan ɗin yake tufatar da kansa, da wannan yake adan da ake yaba masa cewa ya iya abin nan. Idan ka zo ɓangaren leburanci da leburori, Allah ya kyauta ya rufa mana asiri. Yanzu ka ɗauki misali ‘yan uwan mutanen karkara, ka je da kuɗinka yanzu, ka ce kana so a maka gona a maka aiki, ka ɗebi ma'aikatan ka je da su gonar ba tare da ka samu wani wanda yake ƙwararre ya san harkar gona ba. To insha Allah in da haka za ka yi kai kaɗan ƙarshen kaka za ka ƙwamace ba za ka sake yin noma ba. Saboda me? Ba yanda za ka samu su maka abin da ya kamata na amana. Idan za ku yi ciniki ka ce abun kaza nan kaza ne, in ba kana nan ba ka tabbata ba za a yi maka abin da ya kamata ba. A wasu guraren za ka ji ana labari ‘yan ƙauye sun taru suna hira ana tambayar wawanka nawa, wai mutum nawa ne ya kawo aiki ta hannunka? Saboda shi a wajensa ka kawo aiki ka danka masa abin nan wauta ce, dan zai cuce ka. Allah ya kiyaye. Idan ka zo ka ɗauki ɓangaren ayyuka daban-daban, yanzu irin yadda construction da sauransu, ka ɗauki aikin leburori, yanzu ka ɗauki leburori ka je ka ce kana so su yi maka gini waje kaza, ka bar musu kayan ka tafi, insha Allah ba yanda za su yi maka aiki da kayanka gaba ɗaya. Shi yasa muke samun matsaloli daban-daban, collapsing na gine-gine musamman wuraren da ake story buildings da yawa. Saboda me? Ƙarancin supervision yana sa ma'aikatan su yi algus, abin da ya kamata su yi ba za su yi shi yadda ya kamata ba. Abin da ya kamata a sa rodi mai inci kaza sai a rage, ko abin da ya kamata a sa rodi adadi kaza sai a rage. Bayan an yi ciniki gaba ɗaya, an yarjejeniya, an ba su duk abin da ya kamata a ba su. Gine-ginen hanyoyi ma abin da ke faruwa kenan, an gina hanya sai ga bayan shekara ɗaya ko ƙasa da haka ta lalace. Saboda me? Waɗanda aka bawa amanar hakkin ‘yan kwangila an ba su kwangila, amma abin da ya kamata ce an ba da kwangila na biliyan 1, sai ka ga insha Allah a ƙarshe aikin da za a yi bai wuce na miliyan 100 ba. Sauran miliyan 900 ya tafi tsakanin wane da wane da wancan da wancan. Nan corruption ya shigo ciki, sannan tatfif ya shigo ciki. Da haka batun ci gaban da muke ana sha'awar cewa ƙasa kaza sun ci gaba, ƙasa kaza sun ci gaba, ba yanda za a yi mu ci gaban saboda akwai matsalar tatfif, akwai matsalar corruption da ya kashe mu a ko'ina. Ka je ka ga gine-gine ma'aikatan gwamnati da dama, sai ka ga gini iska ta yaye shi tun kafin a fara amfana da shi. Ta ɓangaren aikin gwamnatin, alaƙar gwamnati da talakawanta, tatfif yana shiga ciki da yawa.
In faro daga wanda kowa zai fi jin daɗi, tatfif ne ma'aikata sun yi aiki a ƙi ba su haƙƙin da ya kamata a ba su, kamar da yake faruwa a jihohi da dama. Akwai jihar da zaka ji an ce ma'aikata suna bin bashin wata 6, wannan gaba ɗaya ne, ba an tsallake wani ba. Akwai jihar da zaka ji an ce sun fi shekara 2 a rabin salari suke tafiya, kuma wallahi ba wai dan babu abin da za a ba su ba ne. Wannan tatfif ne, saboda shi jagora ko zai so a ce an je an yi aiki. Sannan ma'aikatan zaka samu ma'aikacin da a wurare da dama wani ya fi shekara bai leƙa ofis ɗinsa ba gaba ɗaya, babu wani dalili, babu izini, babu komai, amma dai kullum kuma yana jiran alert. Wannan tatfif ne. Babu shakka duk abin da ya ci, ya ci wuta, ya ci haram, ya ci abin da babu haƙƙi. Aikin da an ɗauke ka za ka yi kwana 5 kana yin sa, ko kuwa ana so za ka yi kaza da kaza da kaza, ka yi abin da bai kai rabi ba, ka kuma tafi ka yi watsi ba tare da wani dalili ba. Wannan tatfif ne. Kuma wallahi da yawan lokaci ‘yan uwa ma'aikata sukan ɗauka cewa abin da suke na tatfif ɗin nan, na langa wajen aiki da ƙwange, baya da tasiri wajen ci gaban ƙasar da sauransu. Wallahi yana da mummunan tasiri. Wani lokacin zaka ga wani abun a ce mutane suna bin haƙƙi, an yi wata guda an kasa biyan su. Idan ka je ka bibiya abun sai ka ga matsala ce, wani clerk ne kawai yayi matsala. Mail ɗin da ya kamata a ce ya delivery ɗinsa ya fi sati, ya fi wata guda yana tebul ɗinsa bai kai inda ya kamata, saboda baya office ɗin. Wani lokacin file ne gaba ɗaya an ɓatar da shi. Duk wannan ya shiga cikin wannan laifin da lallai tabbas babu shakka zai samu matsala gaban Allah Maɗaukakin sarki. Da haka dai ƴan uwa, tatfif yana iya shiga cikin komai na mu'amalar rayuwar mu ta yau. Zai iya shiga cikin kasuwanci tsakanin wane da wane, kamar yadda zai iya shiga cikin mu'amaloli daban-daban. Shi yasa zaka ga hatta malamai suna bayani, hatta mu'amala tsakanin shugabanni da talakawa, ba wai batun mu'amala ta aikin gwamnati ba kawai, tatfif yana shiga ciki. A yayin da shugabanni suke buƙatar a ce talakawansu suna kiyaye doka da oda, suna bin umarni, suna jin magana, suna kaza suna kaza, matuƙar su ba su yi ƙoƙarin samar musu basic amenity na rayuwa ba, sun zama mutaffifun su ma. A yayin da talakawa suke son a ce shugabanni sun samar musu da wuta steady ba a ɗauke ta, sun samar musu da ruwan sha, sun samar musu da kaza, amma su kuma ba su damu da kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki ba, ba su damu da kiyaye dokokin zamantakewa na yau da gobe ba, suna karya dokokin hanya, suna karya kaza da kaza. Wa'annan abubuwan da kake renawan su ma matsaloli wanda sun shiga cikin tafi wanda zaka iya samun matsala gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ta iya ka ce a yau shugabanni gaba ɗaya haka suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka mafita. In ka samu irin wannan yanayin, ka kai lokacin da ka samu abokin mu'amalar da shi kullum baya son ya cika ɓangaren sa, amma yana so kai ka cika. Abin da ya fi maka kamata shine kai kai iya ƙoƙarinka wajen sauke nauyin da ke kanka, shi kuma nasa ka nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Amma idan ka ji cewa shi ma ya ƙi, ni ma bari in ƙi, to za ku je gaban Allah kowa bai tsira ba tsakanin kai da shi. Ya fi sauƙi wallahi ka je gaban Allah Maɗaukakin sarki, haƙƙinka kake nema a wajen wani, a maimakon a ce ga wani ne yake nema haƙƙinsa a wajenka. Ka sani bawan Allah, wallahi ba za ka shiga aljanna da haƙƙin naira ɗaya ta wani a wuyanka ba. Bal wallahi ɗan wuta ba zai shiga wuta da haƙƙin naira ɗaya a kansa ta wani ba. Kowa kafin ya tafi inda zai je, sawan aljanna ko wuta, wallahi sai Allah ya shirya haƙƙin kowa a kansa. Haka bawan Allah, kar ka yadda ka ruɗu da cewa ai duniyar ta lalace, ai haka ake rayuwar gaba ɗaya yanzu, ai idan ba ka yi hakan ba za ka rayu ba. Wallahi gara ka mutu ka shiga aljanna akan kai wannan rayuwar ka je ka ji wuta. Da ka iya ƙoƙarin ka ka kiyaye abin da ke ɓangaren ka, ka gyara abin da ke kanka. Idan ka yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai taimaka maka, zai datar da kai, zai albarkaci rayuwarka, zai kuma kawo maka mafita daga dukkan abin da kake gani ka shiga na cikin kunci da damuwa ta rayuwa. ‘Yan uwa, mu sani wannan matsalar ta at-tatfif matsala ce da tana cikin manyan matsalolin da annabin Allah Shu'aib alaihi salam ya tinkari mutanensa da ita, kuma tana cikin manyan matsalolin da suka jawo Allah Maɗaukakin sarki ya halaka su gaba ɗaya. Annabi Shu'aib alaihi salam khatibul anbiya yayi ta yin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana wa ila ilahin ghaib. Haka Abu na gaba bayan ya kira su zuwa ga tauhidi shine tsoratar da su da musu razani akan me? Cin haƙƙin mutane, tauye haƙƙin mutane ba tare da dalili ba. Sannan ya kira su zuwa ga wajibcin cika ma'auni, cika skeli, cikawa kowa haƙƙinsa. Da haka ƴan uwa da muke tare, mu faɗawa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah. Kasuwanci nake yi, wajibi in iya ƙoƙari wajen tabbatar da cewa na saukewa mutane haƙƙinsu. Aikin gwamnati nake yi, wajibi na in ji tsoron Allah in tabbatar da na yi iya ƙoƙari na wajen sauke amana da take kaina. A matsayina na malamin makaranta an ce in karantar da kaza da kaza, wajibi na ne kar in je in cika 'ya'yan mutane da labarin ya ne rayuwata a Lagos, ya ne rayuwata a London. Wannan yana faruwa. Na san abokan malaman makaranta, wani zai iya zuwa maka ajin ya ɓata wa yara shi awa guda ko awa biyu, amma wallahi gaba ɗaya sai ga awa ɗaya da rabi yana ba su labarin ne yadda ya je kaza, yadda ya je kaza, ba karatun yake koyar da su ba. Wannan tatfif ne, cin amana ne. Wani malamin ne ya yadda zai je aikin, amma wallahi zai iya ɓatawa sai semester take da wata 3, watakila sai wata ɗayan ƙarshe lokacin zai fara cunkusawa yara abin da ake buƙatar wata 3 yana karantar da su. Wannan tatfif ne. Akwai waɗanda abin takaici yanzu irin rayuwar da muke ciki, don mu gane yanayin da muke ciki na damuwa, musamman wajen alaƙar mu da aikinmu na gwamnati. Wallahi akwai wuraren da zaka samu mutum yana da aikin gwamnatinsa, ana biyan sa albashin da ka iya cewa shi ɗan gata ne idan ka duba sauran ma'aikata, amma sai ka ga yayi watsi da wannan wajen, ya ji ya ɗauki wani wajen da ake biyan sa bi thamanin bakhdin, a can yake ba da hankalinsa. Sai ka ga mutum yana ɗaukan albashin da ya kai 250,000 misali a wata makaranta ta gwamnati, amma bai damu da ya je ya karantar da 'ya'yan mutane abin da ake biyansa kuɗi mai yawan nan ba, amma ya je wajen da ana ba shi 20,000, 30,000 a wata, baya yadda ya misin awa ɗaya, saboda shi ana lissafin awoyi ne. Amma can tunda ba lissafi ake ba, ya san ko ya je ko bai je ba dole a biya shi, babu ruwansa. Dan uwa, ka ji tsoron Allah, wannan tafsir ne, ba za ka samu albarkacin abin da kake samu. ‘Yan uwa ‘yan kasuwa, mu ji tsoron Allah irin yadda muke sai da kayayyaki a Najeriyance. Ɗaya daga cikin manyan matsalolinmu shine sai da kayayyaki gurɓatattu da sunan kayayyaki na kirki. Kowace harka yanzu za ka same ta substandard products sun ɓata ta. Yanzu misali idan ka ɗauki harkar magunguna, likitoci da dama za su faɗa maka magunguna da dama yanzu idan za a je a ɗauke shi a masa test na gaske, laboratory abin nan, sai ka ga content ɗin maganin da ke cikin ƙwayoyin da muke sha wani baya wuce kashi 15 cikin 100, sauran alli kake sha, wani ma allin ne gaba ɗayansa kake sha. Wasu abubuwan cututtuka muke sha da sunan mun sha magani. Kusan magunguna da duka ka sani zaka samu akwai kasuwanni da gurare a ƙasar nan da ake ƙera jabunsu kuma suna nan a kasuwa. Wannan abun ya zama mana ruwan dare, yana cikin damuwoyinmu. Shi yasa za ka ga wani yana fama da rashin lafiya, kullum yana jelan asibiti, kullum yana fama da ƙwaya, amma cutar ba ta raguwa. Saboda me? Duk treatment ɗin da yake yi ba maganin cutar yake sha ba, ƙarawa kansa cuta yake yi. Idan kai wannan bawan Allah, wannan mutum ya je halaka a dalilin wannan, wallahi ka sani Allah zai tambaye ki haƙin kashe rai. To ba shi kaɗai ba kawai, ka suranta irin yadda wancan ya ci shiga, kai ma abin da kai na sakaci a wajenka zai iya halakar da rayuwar wasu. ‘Yan uwa, wajibinmu ne mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah, kowannen mu yadda zai gyara mu'amalarsa. Na jagora ta al'umma, wanda ita ce Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mata wannan amanar. Muna da hukumomi na gwamnati, gwamnati ta zamani irin na yanzu, irin su Standard Organization, irin su NAFDAC, irin su suna nan da yawa dai ba iyaka, wanda aikinsu shine su riƙa certifying kayayyaki, su tabbatar cewa kayan da aka kawo ya certifying ɗin buƙatar da ake buƙata na quality. To amma abin takaici a ƙasar mu shine harkar corruption ta lalata mu, lalata wadda ba yanda za ka yi ka tinkari matsala kawai. Za ka ga kamfani ya shigo da kayansa mai kyau, kusan abin da yanzu ake magana a Najeriyance, idan kaya ya shigo mai inganci to kar ka bari ya wuce wata 6 zuwa shekara guda in kana buƙatarsa. Amma bayan nan komai zai iya faruwa.
Abin takaicin da su jami'an gwamnatin da ya kamata su suke kula da shige da fice, sai ka ga wani ya ɗauki wannan abin ya tafi wata ƙasa, ya je an ƙero masa wanda bai kai rabin rabin wannan ba, amma da sunan wancan. Wasu kamfanonin sukan kai report tun kafin abin ya zo, amma saboda matsalar corruption, jami'an gwamnatin da aka yi musu reporting, wanda haƙƙinsu ne su hana abin shigowa tun kafin ya shigo, sai ga suna zaune akan report ɗin, ba su yi acting akai ba, har sai abin ya riga ya gama shiga kasuwa, sai a ce an je an kamo wani ana bishi, amma wallahi sun sani ba ba sani ba ne ba. So wannan abin yayi yawa, ƴan uwa. Kamar yadda na faɗa, abubuwa ne da kowannen mu dole yi. A matsayina ni na mutum, ni Hamza, a matsayinka na Muhammadu, a matsayinka na Isa, a matsayinka na Alhaji Musa mai masara, a matsayinka na wane, dole ka yadda wa kanka, ka ji cewa tafif haramun ne bi jami'i anwa'ihi. Na biyu, dole ka ji wa kanka in dai kana son aljanna, dole ka iya ƙoƙarinka wajen nesanta duk wani abin da ya haɗa da wannan. Fattaqullaha masata'tum, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na uku, a ƙungiyance da kuma afrad ɗinmu, dole mu yadda za mu yaƙi da wannan matsalar, mu yi faɗa da ita ta duk hanyar da za mu iya. Muna da ƙungiyoyin 'yan kasuwa a kasuwanni. Daga cikin abin da ya kamata ƙungiyoyin 'yan kasuwa sa ido shine maslaha ta kasuwancin kasuwarsu. Ba wai kawai ku je ku faɗa da gwamnati ko ku je ku tare ɗan siyasa ba, shi ba ne ba. Ku karewa kan haƙƙin kasuwancinku. Jami'an gwamnati a matsayinsu na jami'ai, kowa ya sani wajibin kansa ne, amana ce. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Da haka muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya datar da mu, ya ba mu mafita, ya ba mu ikon kiyaye haƙƙin mutane a kanmu, kar mu zamo cikin almutaffifin, kar mu zamo cikin wanda za a tare da mu a gaban kiyama Allah yana tambayar mu haƙƙin wasu a kanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Hamza Abubakar Hussein Abu Mujahid, muna fata Allah madaukakin sarki ya saka maka da alheri. Kun sani yan uwa, da ni da kuɗin dole sai dai mu yi haƙuri ne kawai da lokacin, amma ba don mun gaji ba, kuma shi dakta ba don abin da zai faɗa ya ƙare ba, amma saboda lokaci to shi yasa muka tsaye da malam. Kuma dama ka san lecturer in ka bashi lokaci to sai abin da Allah ya yi, saboda kayayyaki da abubuwan faɗa suna nan da yawa, kuma da tunani waɗanda suke masu muhimmanci wanda ake so a jefa wa mutane. Wannan darasi da malam ya mana da kuma jan hankali akan al'amura, muna fata Allah ya amfanar da mu. Kai tsaye za mu tafi zuwa ga makala ta biyu, wanda ɗaya daga cikin malamanmu zai gabatar kamar yadda muka gabatar da shi, kuma ba baƙo ba ne, shi ma ɗaya ne daga cikin waɗanda suke mazauna wannan jiha tamu.